Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ma kowa barka da zuwa wannan channel ɗin nawa mai suna Ismail ibn Abdullah. Idan wannan shine farkon zuwan ga channel ɗin, ka danna like, ka subscribing, sannan ka sharing saboda yan uwa su gani su amfana. Kamar yadda na ce, za mu fara video akan technical analysis. Bayan videos da na yi a baya, akwai videos da ake amfani da yadda ake P2P a exchanges daban-daban da yadda ake transaction tsakanin abubuwa dai da dama da yadda ake copy trade. In Allah ya yarda, to wannan za mu yi bayani ne akan technical analysis kamar yadda na yi bayani. Kuma na bidiyo akan yadda za a yi amfani da trading view. Wannan shine trading view. To yanzu abin da a taƙaice za mu fara bayani akan wannan chart ɗin. Wannan chart ɗin da kuke gani a gaba shine muke ce ma chart a trading kenan. Wannan shine chart. Yawwa, wannan shine chart kuma shine za mu yi amfani da shi mu ba da bayanan da ya kamata in Allah ya yarda. Wannan su ne chart a taƙaice kenan, ba sai an kai bayani yayi nisa ba. Kawai da an ce chart, to wannan ake nufi a crypto chart. Wannan shine chart, candlestick chart, candlesticks. Sannan akwai chart kala uku ma. Akwai, za mu iya cewa, candlestick chart, ga bar chart. Idan muka shiga nan wajen, misali idan muka shiga nan wajen, in muka shiga nan wajen, nan wajen, to kuna ganin nan wajen, to a nan za mu shiga. Muna shiga, ga bar chart a nan, ya fita da banban da wancan, ya sha banban da wancan. Muka ƙara komawa wajen, za mu ga akwai ga ɗayan nan, ga line chart na tsakiyar nan. Su ne dai waɗanda suka fi shahara wanda aka fi amfani da su. Sannan ga candles na tsakiya, candlesticks shine a nan sama. Yawwa, to yanzu a taƙaice wa'annan su ne za mu yi bayanin su dalla dalla in Allah ya yarda. Kowanne a nan da kuke gani akwai bayanin da yake badawa wanda idan ba ka sani ba ka taɓa fahimtar me ma yake yi ba. Wani kawai sai dai ya gansu a haka, wani ma baya zooming ɗinsu, kawai a hakan sai yake ganin su a ƙananun su. To wannan a taƙaice ma technical analysis gaba ɗaya na bayani ne akan nazarin kasuwan gaba ɗaya. Abin da ya faru a baya zai iya zuwa ya ƙara maimaita kanshi a wani the same wani lokaci daban. Sannan kuma muna amfani da abubuwan da suka faru a baya ne saboda mu gane abin da zai faru a gaba. Mafi yawa duk abin da nazarin kasuwan gaba ɗaya, kasuwan nazari ne ake yi a kanta. Abu kaza ya taɓa faruwa, to still zai iya ƙara faruwa. Idan price ya taɓa kaiwa kaza, to zai iya ƙara dawowa wannan price ɗin maybe, ko kuma zai iya zuwa waje kaza, ko kuma zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. To duk a cikin chart ɗin nan ake wannan fahimtar technical analysis. To wannan analysis ɗin shine za mu yi bayani yanzu akai. Yanzu za mu fara bayani akan candles ɗin. Za mu ɗauka kowane ƙwara ɗaya a cikin bayani akan shi. In muka shiga wani hoto a nan wajen, gashi nan a cikin gallery ɗina. Yawwa, idan muka shiga wannan hoton, za mu ga candles nan ƙwara biyu, ga su nan guda biyu. To wannan guda biyun kowanne labarin da zai bamu shine za mu yi bayani akai. Yanzu nan idan muka tsaya a nan, ga na farko nan green, na biyu kuma ja. Za mu iya canza musu kamanni a cikin trading view in muka so, kamar yadda na yi bayani. To za mu fara bayani akan yanda ma suke fitowa da yanda suke kullewa. Kamar yanzu misali da kuke gani nan wajen, ga open nan, ga open nan, ga low nan, kuma ga close, ga high, ga kuma body. To nan shine body of the candle, body of the candle. Nan kuma da kuke gani nan high ɗin nan za a iya ce mai high, nan kuma za a iya ce mai wick ko kuma ka ce shadow. Wannan ɗan zaren nan za ka iya ce mai wick ko ka ce shadow, wick ko ka ce wick ko ka ce shadow, gashi nan a rubuce. Yawwa, sannan kuma nan shine close, ga open, duk gasu nan. To abin da za mu yi bayani akai, za mu fara bayani akan yadda ma abin yake. Na farko wannan open ɗin, misali an fara bayani, misali a ce ka zo kasuwa za ka siya tarugu ko wani abu da safe kamar ƙarfe 8 haka. To da ka zo kasuwa sai aka ce ka tambayi tarugu, sai aka ce maka tarugun nan wannan yana kan 200 ne, ko mu ce 100, ₦100. Ka siya tarugu ₦100. To wajajen ƙarfe 11n safe ko 10 ko 9 ma dai da rabi, to 'yan kasuwa sun fara ƙara yawa. To da 'yan kasuwa su ƙara yawa, to kayan kasuwa su ƙara yawa a cikin kasuwa. Tarugu za su ƙara yawa, kayan miya sosai za su ƙara yawa. To da ka zo, da aka zo ka ƙara dawowa siya, sai aka ce maka wannan abun fa ya tashi daga 100 yanzu naira, yanzu ma nawa ne? Sai aka ce maka ₦100, ₦70 ne. Gashi nan shine ya zo low har 70 saboda ya yi yawa a kasuwa. To da kayan nan ya yi yawa a kasuwa, sai wajajen ƙarfe 2 na rana haka, wajajen ƙarfe 2 na rana masu siyan abin sun ƙara yawa. To da masu siya suka ƙara yawa, suka zo kasuwa da yawa, to shi ne price ɗin ya ta tashi, ya ta tashi. Abin yana raguwa a hannun masu saidawa kenan, yana ƙara yawa wajen masu siya kuma suna ƙara yawa. Da suka ƙara yawa sai abin ya tashi, ya tashi, ya tashi.
Da ya tashi ya tashi, sai ya zo har nan, har high, har ya zo tun daga kan naira 100, 150, 100, daga kan naira 100 har abin da ya dawo naira 70. To, daga 70 ya zo ya wuce ɗarin ma, daga 100 ya zo 110, 120, 150, 200, 250. To, daga nan wajen 250, price ɗin nan sai ya kai 250, high kenan gaba ɗaya. To, da ya kai 250 wajen ƙarfe 2 rana, to sai irin ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 4 kaya ya fara ƙarewa a wajen masu saidawa kenan. Sannan kuma mutanen kasuwa, kowa ya gama cin kasuwa ya koma gida. To, kaya idan kaya na nan, ka zo kasuwa, kana so ba ka so ka koma da kayan gida. To, za ka zo za ka ce ai za ka rage ma kayan nan, ba za ka rage, bari ka rage kayan nan, ka yi discount. To, sai in ka yi discount wannan 250 ɗin, sai ka dawo da abun nan ka ce to ka saida shi a matsayin 200. Duk wanda zai siya, ga 200 nan, shine close. Shine close ɗin. Idan kuka kalla wannan kaya na farko, an fara siyan shi a matsayin naira 100, naira 100. To, sai na biyu sai ya zo low naira 70. Abin da aka fara saida shi a low kenan bayan kayan yayi yawa a kasuwa. Masu saidawa sun ƙara yin yawa. To, da price ɗin sai ya fara tashi bayan masu siya sun ƙara yawa. Suna ta shigowa kasuwa, mutane suna ta zuwa kasuwa suna siyan abun nan. Sai ya kai har naira 500 saboda sun yi yawa a kasuwa kuma masu shi suna da ƙaranci a kasuwa. Sai suka ƙara mai kuɗi. Da suka ƙara mai kuɗi sai har ya zo naira 100, sai ya zo har naira 250. Da ya zo 250, bayan kowa kuma ya gama cin kasuwa, yamma ta fara yi, kowa na tsoron ya kwantai kada kayan shi ya zo ya koma da su gida, tunda kayan gwari sai a hankali. To, sai mutum sai suka discount, sai ya dawo naira 200. Nan wajen 200 kenan. Shine ya close, sai ya ƙare a nan. Sai ya ƙare. To, shi ma wannan na sell na wannan na jan nan, shi ma haka yake. Abun nan an fara saida shi akan naira ɗari, ɗari biyar biyar, a ɗari biyu da ɗari biyu. An fara saida shi 200, sai high, sai nisa, sai je har zuwa 250. Daga 250 sai ya zo close, sai ya zo low, low, sai ya zo naira 70. Daga 70 ya close akan naira 100. To, haka lissafin yake gabaki ɗaya. Idan muka koma za ku gansu yanzu a misali, idan muka ce ga yanda abin yake. Idan a taƙaice zan ƙara wani bayanin. Yanzu wannan price ɗin idan muka sa shi a daily time frame, kamar daily time frame a duk kullum kenan. Wannan ya zo ya fito a naira 100, naira 70, ya nisa ya zo nan naira 250, nan 200. To, haka shine yake. Kowane candle idan ka gani a cikin kasuwa, ga open ɗin shi da ya fara buɗewa a kaza ya buɗe. Sannan kuma ya zo ya closing a kaza. Wannan wick ɗin daban, wannan daban. Wannan duk inda ya taɓa kaiwa ne. Wannan ya taɓa kaiwa kaza a low ɗin shi, ƙarshen high ɗin shi kuma ya taɓa kaiwa kaza. Shine high ɗin shi gaba ɗaya ya taɓa kaiwa kaza, low ɗin shi ya taɓa kaiwa kaza. To, amma ga asalin prices ɗin nan. Wannan shine price ɗin shi da aka buɗe, ga kuma inda ya kulle. To, gobe wani zai ƙara fitowa. To, gobe wanda zai ƙara fitowa, za mu yi tunanin zai fito ne a nawa zai fito? Za mu yi tunanin zai fito akan 200. To, in ya ko ya sama ko kuma ya ƙasa. Ko ya sama ko ya ƙasa. Sannan to wannan yana ba mu labarin akan wanda ya fito a cikin wa'annan candles ɗin da kuke gani. Wannan candles ɗin, duk wanda ya fito a nan daga daidai inda ja ya ƙare, green, to a daidai wajen wani zai fito. Daidai inda wannan ya ƙare, a daidai wajen wani zai fito. In ya so ya sama ko ya ƙasa. Haka ja, daga daidai inda green ɗin ja ya ƙare, daidai inda ya ƙare, daidai wajen wani zai fito. Green shine ake cewa bullish, ja shine bearish. To, daga daidai inda wannan bullish ɗin ya ƙare, wannan bullish ɗin ya ƙare, to daga daidai nan wani zai fito in ya so ya ƙasa ko ya sama, amma daga daidai close zai fito. Haka wannan bullish ɗin, daga daidai inda bullish ya ƙare, to wani zai ƙara fitowa. Idan ya so wani wanda zai fito, in ya so ya zama ja ko ya zama green, amma dai lalle wanda zai fito a daidai ƙarshen wajen da wanne ya ƙare, a daidai wajen wani zai fito. Shine lokacin da ka green ɗin candle, to yana bayani ne akan buyers ne, masu siya ne. Masu siya ne suka yi yawa. Masu siya ne, duk siya ake yi. Duk inda ka green, siya ake yi. Sannan duk inda ka ga ja, maganan saidawa ne, ba maganan siya ba ne. Duk inda ga siya ja, maganan saidawa ne, ba maganan siya ba ne. Abinda yanda mutum zai gane bayanin shine ɗaɗɗaya, in aka yi bayani ɗaɗɗaya, ɗaya bayan ɗaya, shine yanzu misali wannan a nan wajen ka zo ka siya abu akan naira 100. Wannan ka siya abu naira 100. To, sai ka saida shi akan naira 120 ko 150. To, nan ka ci riba kenan. To amma An ce ka siya abu ₦100 misali, abin da ya fito a nan wajen, misali ka siya abu a ₦100 nan wajen kenan, ka siye shi a 100. To kafin wannan ranar ta ƙare sai abin ya sauka ya faɗi, sai ya zama ja, candle ya zama ja. To sai nan wajen ka saida shi akan ₦70. Kaga ka faɗi kenan. An samu ragowar nawa? An samu ragowar naira kusan 30. Kaga ka faɗi. Nan riba ka samu a close, nan kuma a close ka samu faɗuwa. To haka lissafin yake. Ga open, ga close. To duk inda ga jan candle, to yana bada labari ne akan cewa wannan abun fa faɗuwa yake, saidawa ne, selling ne. Shi kuma duk inda ga green ɗin candle, to buying ne. Shine yanzu a yanda za mu ƙara ganewa a taƙaice. Kamar yanzu idan aka zo, bari mu shiga cikin chart. Bari mu shiga cikin chart mu ƙara bayani. Nan wajen. Idan muka yi magana akan trend ɗin ma, wannan candles ɗin ga su nan mun yi bayani akan su. Duk inda ka gansu alamun buying ne. Nan siya aka yi, wannan abun bari mu fito da abun nan. Nan siya aka yi, nan aka saida, nan siya aka yi, aka saida, aka ƙara siya, aka siyar, aka siya, aka siyar, aka siya, aka siyar. To masu siya ne nan, nan masu saidawa, nan masu siya, nan masu saidawa, nan masu siya, nan masu saidawa, nan masu siya, nan masu saidawa. Haka kawai abin yake. Duk inda ka jan candle to selling ne, duk inda ka ja buying ne. Shine a taƙaice. Sannan za mu yi bayani akan trend ɗin market ɗin ma gaba ɗaya. Market trend, idan aka ce market trend, ana bayani ne akan yanda kasuwan take tafiya sama ko ƙasa. Market trend yanzu misali idan muka dawo da abun nan ɗinmu muka bar shi a 4 hours ɗin nan. Yanzu nan muna tafiya ne akan 4 hours time frame. To market trend, yanzu muna so mu gane market trend. A cikin market trend mutum ku riƙe akwai up trend, up trend, bari rubuta up trend, up trend. Gashi nan up trend. Yawwa. Sannan kuma akwai down trend. Up trend daban, down trend daban. Ga up trend, bari mu je mu nemo chart ɗin ma. Akwai up trend, akwai down trend, akwai consolidation. Up trend, up trend, up trend, up trend. Akwai kuma down trend, down trend. Down trend, down trend. Akwai up trend, akwai kuma down trend. Haka suke. Sannan kuma akwai consolidation, consolidation. Bari mu rubuta shi. Consolidation. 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 Akwai up trend, akwai down trend, akwai consolidation banda wannan I ɗin. Shine a taƙaice. To abin da za mu gane shine bayanin yanzu za mu gane asalin bayanin. Yanzu muka shiga chart ɗin BTC, Bitcoin. Bari mu shiga chart ɗin Bitcoin. Za mu gane yadda abin yake. Za mu fara bayani akan uptrend. Bari mu je mu da shi daily time frame. Bari ya buɗe. Yau gashi nan ya buɗe. Idan aka ce uptrend, ana bayani ne akan kasuwa tana yin sama. Masu siya sun fi yawa kenan. Masu siya sun fi yawa. Su ne, shine kasuwa take tafiya uptrend. To bari mu nemo inda uptrend yake sai mu bayani. Idan kun kalla a cikin littafin da na tura akwai duk wannan bayanan, in Allah ya yarda za ku fahimce shi sosai. Uptrend. Yanzu nan wajen uptrend ne. Nan wajen uptrend ne. Nan wajen kasuwa uptrend ta tafi. Bari in yi muku shaida. Nan wajen kasuwa uptrend ta tafi. Nan wajen gaba ɗaya nan kasuwa uptrend ta tafi. Nan uptrend ne. Sannan bari in canza abin nan colour. Nan kuma downtrend ne. Nan downtrend ne. Bari mu kuma yanda za a ga wajen da kyau. Nan wajen downtrend ne. Nan Nan wajen downtrend ne, nan downtrend ne, kasuwa ta yo ƙasa. Wannan shine bayani a taƙaice. Bari mu gani, mu ƙara nemo wani uptrend ɗin da downtrend. Downtrend ga uptrend mai kyau. Nan wajen uptrend. Nan uptrend ne. Sannan kuma daga baya kasuwan sai ta ƙara saukowa ƙasa. Bari mu nemo wani downtrend ɗin. Ina so a fahimta ne sosai. Sai nan wajen downtrend ne. Tun daga nan kasuwan nan downtrend ta tafi. Tun daga nan. Tun daga nan kasuwan nan downtrend ta tafi. Nan downtrend ne. Sai kuma na uku da na ce consolidation, ko ka ce sideways, ko kuma ko sideways ko consolidation, duka ɗaya ne. Duka ɗaya ne, ko support and resistance. To, abin da za mu ce ga shi nan wajen consolidation ɗin ma dai za a fahimta. Support and resistance wannan wani karatu ne daban. Yanzu nan wajen nan consolidation ne. Nan wajen. Nan wajen consolidation ne. Nan wajen consolidation ne. Kasuwan nan wajen consolidation take yi. To, idan ka ga consolidation kuma da buyers, da masu siya da masu siyarwa, ƙarfin su ya zo ɗaya kenan. Ƙarfin su ya zo ɗaya, consolidation, the same price. Idan price ya yi sama ya dawo, idan ya sama ya dawo, consolidation. Yawwa. Sannan mu da muke yin spot trading, spot trading nake yi, mun fi mai da hankalinmu a wajen buy, wajen buyers, wajen da kasuwa take tafiya uptrend. Idan kasuwa tana tafiya uptrend, duk wani analysis ɗin duka ɗaya ne da wani market, kowane market kake, ko futures kake yi, ko abin nan kake yi, duk analysis ɗin ɗaya ne. Yawwa. Nan uptrend mun fi inda mai da hankali inda kasuwa take uptrend, a nan muke abin nan trading. Sannan idan muka ƙara komawa, za ku ga wani bayanin a cikin, mun shiga cikin Ethereum ETH, za mu ƙara ganin wani bayanin zai fito fili. Yawwa. Nan wajen ga wani bayani nan. Nan wajen idan muka kalla nan wajen, nan wajen kasuwa nan gaba nan ta zo uptrend. Sai ta yi abin nan a nan wajen, sai ta yi hutu a nan, sai ta ƙara komawa nan uptrend. To, nan downtrend ne. Nan downtrend, ƙara komawa up, ta ƙara dawowa down, ƙara haka kasuwan za ku ga tana yi. Ta yi uptrend, ta dawo downtrend, ta yi uptrend. Yanzu muka mai da abun nan time frame ɗinmu ya zama 4 hours, za mu ga abin still ga abin da yake faruwa. Gashi nan, nan wajen direct ya sauka. Yanzu Bitcoin tun daga kusan kwana nawa, kwana nawa, nan wajen duka downtrend ne. Nan a downtrend yake. Bayan ya gama consolidation a nan wajen a Ethereum, bayan ya gama consolidation a nan wajen tsakanin price tsakanin 2.77, ya gama consolidation a nan wajen, kawai sai ya tafi downtrend, ba ruwan shi, ya tafi downtrend. Yayin downtrend yana 1.7, ko in ce 1, ko in ce 1.8 ko 1 point something. To, shine a taƙaice uptrend da downtrend. Sannan kuma idan za mu fara bayani akan bayanin da yake akan duk kaga uptrend, ana bayani akan buyers ne suke jan ragaman kasuwa, su ne kawai a cikin kasuwa. Idan kuma kaga downtrend, ana bayani akan sellers. Kuma kaga ana consolidation, kasuwa tana tafiya a tsakanin sideways, ana abin nan, kasuwa ta ɗan cukurkuɗe haka, to ana bayani ne akan sellers. Ana bayani akan buyers da sellers, ƙarfin su ya zo ɗaya, ba wanda ya ja ragaman kasuwa. Kun ga ba nan bayan kasuwa ta gama consolidation a nan, ta gama saukowa, sai ta yi consolidation, tana hutu ne. Kasuwa ba ta taɓa tafiya wai kana trade cikin trade wai kawai ga kasuwa ta tafi fi kawai ta sako ƙasa. Ba kasuwa ba ta sakowa ƙasa direct, kuma ba ta hawa sama kawai ga kasuwa ta tafi haka fi ta yi sama, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai tana tafiya tana consolidation. Wannan wani misali ne da na ba da akan inda candles ɗin suke. Yawwa. Wannan za ka gansu kasuwa kawai sai ga ta tafi, tana dole kasuwan tana yi tana dawowa, ana girgiza wasu, ana ɗan latsa wasu. Idan aka je wani zai kamar za a taɓa SL ɗin shi, sai a dawo, za a taɓa stop loss ɗin wani, sai a dawo, za a duk ire-iren haka kasuwa take faruwa. Sannan akwai wani bayani zan ƙara yi. Bayani aka ce time frame. Idan time frame yana da muhimmanci sosai. Shi time frame yana nuna mana ne kasuwa, kowane candle akwai lokacin da yake fitowa. Yanzu wannan candle ɗin, yanzu bari mu yi amfani da wani abu da ku gani kaɗan, ɗan kaɗan. Yanzu wannan, yanzu na sa, bari in sa daily candle. Yanzu kwana nawa kenan idan aka ce daily candle? Wannan candle ɗin gashi nan, wannan dogon zan yi bayani akan shi ne. Wannan dogon bari in sa abun nan akan shi. Wannan gashi nan zan yi bayani akan shi. Yanzu gashi nan mun yi marking ɗin shi da green ɗin abu.
Bari mu canza ma abin colour. Mun maida shi blue. Ko mun yi marking ɗin shi da green ɗin abu. To bari mu ƙara sa wani a ƙasa haka. Yawwa, gashi a yanzu a haka. Yanzu ai kun ga wannan candle ɗin. Yanzu a gashi nan na yi marking ɗin shi. Na yi marking ɗin shi. To yanzu abin da nake so kowa ya fahimta shine, yanzu yanda na yi marking ɗin wannan candle ɗin, za mu mai da time frame ɗinmu a matsayin 4 hours. Za mu mai da time frame ɗinmu a matsayin 4 hours. To a cikin kwana ɗaya, awa 4 sau nawa za a samu a cikin kwana ɗaya? Za a samu awa 4, ina ga kamar ƙwara shida. Za a samu awa 4 ƙwara shida. To yanzu wannan candle ɗin shine zai rabu ya zama ƙwara shida. Ya zama kowanne a kwana 4, a kwana 4, a awa 4 an samu ƙwara shida. Yanzu wannan gaba ɗayan shi da kuke gani a cikin rana ɗaya ya fito wannan candle ɗin. Gaba ɗayan wannan candle ɗin a cikin rana ɗaya ya fito. Wannan dogon a cikin rana ɗaya ya fito. A rana ɗaya ya fito. Duk wanda kuke gani a nan, ko da ƙarami ne, duk yanda yayi a rana ɗaya ya fito. Kowanne a rana ɗaya ya fito. Duk wanda kuka gani a nan wajen a rana ɗaya ya fito. In muka sa daily time frame kenan. Time frame ɗinmu yana cikin daily. Kowanne a rana ɗaya ya fito. To yanzu za mu maida wannan abun a 4 hours. Idan muka maida wannan abun 4 hours, to za mu ga wannan ɗayan da muka yi marking yana ina. Bari mu maida shi 4 hours. Bari in ƙara matsar da wannan abun. Tabbatar da shi ɗin aka yi marking. Gashi nan mun yi marking ɗin shi. Bari in sa mai wani ɗan abu a jikin shi yanda za a fi ganewa. Gashi nan a nan wajen. Yanzu yanda muka yi marking ɗin nan a yanzu haka misali. Ga ma shi nan, gashi nan dai yanzu haka a taƙaice ya fito. To yanzu bari mu maida abun nan a 4 hours. Bari mu maida shi 4 hours. Yanzu mu maida abun nan a 4 hours. To yanzu wannan candle ɗin bari mu nemo shi. Bari mu nemo shi. Bari mu nemo shi. Mu gan shi. A baya nan wajen. Wannan ko dai ya ɓace ne. Bari mu gani. Bari in sake ɗaukan wani. A gashi nan a gaba shi. Yauwa, gashi nan a nan wajen. Bari mu maida shi 4 hours. Idan aka maida abu 4 hours yana abun nan ne. Suna ƙara yawa ne. Idan sun ƙara yawa ne. Ko kuma bari in koma can farko sai in ɗauko shi a farko saboda yanzu yayi nisa da yawa. Bari in ɗauko ma farko. Yanzu ga mu nan a farko nan. To bari mu maida shi daily ɗin. Ga mu nan a farko a nan. To yanzu bari in ɗauko ƙwara ɗaya na yi bayani a kan shi. Bari mu yi bayani akan ƙwara ɗaya. Yanzu wannan ƙwara ɗayan. Yanzu wannan jan nan bari mu ɗauke shi haka. Mu ɗauke shi. Ga wani nan ma bari mu ɗauko ƙasan shi. Yauwa. Yanzu wannan gashi nan. Wannan kwana ɗaya ne ya fito, gaba ɗayan shi kwana ɗaya ya fito. To bari mu canza time frame mu maida shi 4 hours. Yauwa. Gashi nan a nan wajen. Yanzu 4 hours ɗin nan, ga candles ɗin nan. Ga inda na yi marking nan wajen. Nan ne na yi marking. Nan wajen ne na yi marking daidai nan. Wannan candle ɗin shine na yi marking. Gashi nan shi kaɗai. Daidai inda candle abun nan yake kai. Trend line ɗin nan. Sai kuma na biyun gashi nan na ƙasan nan wanda wick ɗin nan yayi wa. Wick ɗin nan, inda wick ɗin nan ya fito, gashi nan shine na yi marking. To yanzu in muka ƙirga za mu gansu ƙwara shida. Muka ƙirga ga wannan ɗaya, biyu, ga wani, ga wasu ƙwara huɗu a nan. Uku, huɗu, biyar, ga na shida. Ga su nan ƙwara shida tun daga kan wannan. Yanzu nan ƙwara shida ne. To wannan time frame ɗin a kowanne a nan awa 4 ya fito. Kowanne nan a cikin 4 hours ya fito. Kowanne a cikin 4 hours ya fito. Sannan still idan muka ƙara marking, muka ƙara marking ɗin wani guda ɗaya a nan. Bari mu ƙara marking ɗin wani saboda bayani ya fito fili. Za mu ƙara marking ɗin wani a nan. Bari in sa wani abu daban. Idan muka shiga nan, bari mu ɗauko wani abu. Mai arrow ko mu zagaye. Bari in sa triangle.
Yanzu a haka misali, bari in zagaye wannan candle ɗin shi kaɗai. Bari mu gani. Wani bayani ne ma zai fitowa fili. Yau bari in zagaye wani candle ɗin a nan. Ga wani candle nan a nan sama. Saboda waya nake amfani da shi, waya kuma gaskiya tana da wahalan wannan kwatance-kwatancen. Yau ga dai wannan na zagaye shi a nan. Kuma in yi haka. Yauwa, ga shi nan a nan wajen. Na zagaye wa'annan. To bari in zaɓa ƙwara biyu in zagaye su. Yanzu ƙwara biyun nan da na zagaye, kowanne a cikin awa 4 ya fito. Kowanne a cikin sa awa 4 ya fito. Wa'annan jajayen guda biyu. Kowanne a cikin sa cikin awa 4 ya fito. Yanzu idan muka maida abin 2 2 hours, kowanne zai rabu biyu. Za su zama ƙwara nawa kenan? Za su zama ƙwara huɗu kenan. Yanzu bari mu je mu maida time frame ɗin ya zama 2 hours. Bari mu sa 2 hours. Haka idan 1 minute ka sa, kowanne a cikin 1 minute yake fitowa. Ko minti nawa ka sa a wannan, duk wanda ya gani a wajen, to a wannan lokacin yake fitowa. Shine bayani akan time frame. Network ya hana shi ya wuce. Bari in canza network. Wannan bayanin duk introductions ne akan wannan abubuwan kafin mu tafi bayanin kowanne gadan-gadan. Shine. Bari ya buɗe. Network. Na canza network. Bari mu gani. Nan muna 2 hours. Muna 2 hours. Wancan ya ɓace na ga saboda ba network. Yanzu dai a taƙaice dai bayanin yin shine duk time ɗin da ka sa wannan candle ɗin, a wannan time ɗin ya fito. Idan ka zagaye candle na kwana ɗaya, kana sa 4 hours za ka ga ya zama ƙwara shida. Idan ka sa candle 5 minutes, idan ka sa 1 minute za ka ga ya zama ƙwara biyar. Haka idan ka sa 1 hour, idan ka sa 30 minutes za ka gan shi ya zama ƙwara biyu. In ka sa 15 minutes zai zama ƙwara huɗu. To duk wani time frame da ka sa shine, to wannan candle ɗin za su ƙara yawa ne. Yanzu time frame ɗin nan, yanzu idan na zo nan wajen na ɗauka wannan candle ɗin, wanne a ciki? Bari in ɗauka wani in zagaye a nan wajen. Kamar wannan, bari in zagaye shi. Yauwa. Yauwa, gashi nan wannan ƙwara ɗayan dogon nan. Gashi nan dogon nan. To yanzu wannan dogon da zan maida abun nan 2 hours, za ku ga yadda abun zai kasance. Gashi nan. Ya zama ƙwara biyu. Wancan dama an riga an hau kan shi, an hau jikin shi. Gashi nan da wannan ƙaramin da wannan babban. To yanzu wannan babban shi a awa 1 ya fito, a awa 2 ya fito. Shi ma na tsakiyar nan ƙaramin na awa 2 ya fito. Kowanne a awa 2 ya fito. Saboda bayanin nan abin da yasa nake shi saboda ƴan koyo ne. Dama wannan bidiyon na ƴan koyo ne. For beginners ne. Shine. In beginners suka ruɗe kuma an samu matsala. To duk wani candle da zaka sa, haka idan za mu maida abun nan 1 minute. Bari na sa candle ɗin ya zama 5 minutes. Kun ga wannan green ɗin, wannan green ɗin na ƙarshen nan, wannan green ɗin na ƙarshen nan, gashi nan. To yanzu da zan maida wannan abun a 5 minutes, wannan kun gan shi na green. To za mu maida shi a 5 minutes ko a 4 hours, za mu ga zai iya canza kamanni. Gashi nan ya zama guda biyu, ya canza kamanni. Idan na ƙara canza abun nan a nan wajen, ya koma 2 hours, gashi nan ya ƙara zama akwai ja a wajen. Jan nan 2 hours ne, cikin 2 hours wannan jan ya fito kenan. Yanda idan na maida shi kuma 4 hours, za mu ga green ne a wajen. Idan na maida shi kuma 2 hours, zai zama akwai ja a wajen. Ya zama guda huɗun nan gaba ɗaya sun fito ne a cikin 2 2 hours. A cikin 2 2 hours, kowanne a cikin 2 hours ya fito. Yanda idan na maida 6 hours, za mu ga abin a green yake. Haka wannan ƙwara huɗun, ga wasu ƙwara huɗu a nan wajen. Wa'annan ƙwara huɗun. Ga su nan wasu ƙwara huɗu a nan wajen. Wa'annan ƙwara huɗun Yanda zan maida wannan abun a cikin me ma zan ce, yanzu muna 2 hours ko da za mu sa 8 hours misali, za mu gaba ɗaya ja ne babba a wajen ƙwara ɗaya. Yanda zan sa ja 8 hours, bari na duba mu gani ko duk da kaman ba 8 hours a wajen dan ba na amfani da shi. Bari mu gani hours nawa ne a wajen. Ga 4 hours, ga 1 hour, ga 6 hours. 6 hours ne. To idan muka sa 6 hours, wannan guda ukun dukansu ja za su zama, ƙwara ɗaya za su zama ja. Ina 6 hours, 4 hours, 6 hours, 6 minutes, 3 minutes. Ok, 6 hours ba zai hau ba saboda sai an sai premium abin da yake yi. Ga 3 hours nan dai. Idan muka sa 4 hours, yanzu bari mu sa 4 hours. Bari mu yi amfani da 4 hours ɗin nan. In muka sa 4 hours ɗin nan, yanzu muna 2 hours ne. To idan muka sa 4 hours, wannan jajayen duk za su zama ƙwara biyu ne. Biyu kawai za su zama jajayen nan. Wa'annan kenan. Bari mu gwada sawa mu gani. In dai su ɗin ne, su ɗin za su zama ƙwara biyu ne. Gashi nan sun zama ƙwara biyu. Wa'annan kenan. Wa'annan nake magana a kai. Ga su nan. Yanda idan kuma na maida abun nan ɗin 2 hours, za su zama ƙwara huɗu. Gashi na maida shi 2 hours, sun zama ƙwara huɗu. In na maida shi 1 hour, za su zama ƙwara nawa kenan? Bari mu maida shi 1 hour. Duk wannan bayanin ina yin shi ne dalla dalla saboda mutane su fahimta. Gashi nan na maida shi 1 hour. Kun ga har da wani green a wajen. Ga su nan ƙwara nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ga su nan sun fito ƙwara kusan takwas. To wannan shine bayani akan time frame. Yanzu wannan ƙwara ɗayan da zan maida wannan jajayen nan ƙwara biyu, wa'annan guda biyu. Da zan maida abun nan a matsayin 30 minutes, za su zama ƙwara huɗu ne su ma. Guda huɗu za su zama. Misali, bari in yi misali. Idan muka time frame ɗin nan, bari in sa 30 minutes. 30 minutes. 30 minutes. Ina yake? Mun sa za su zama ƙwara nawa? Ga su nan sun cakurkuɗe ma a wajen, sun ƙara yawa. Saboda kowanne a cikin 30 minutes an samu kusan bearish da yawa. Yauwa, shi ne a taƙaice. Sannan wannan idan kasuwa tana uptrend, za ka iya cewa tana bull market, bear market, bull market, bull run kenan. Bull, za ka iya cewa bull run ko bull market ko ka ce uptrend. Idan kasuwa tana downtrend, za ka iya cewa bear market ko bear market ko ka ce bear ko bearish. Shi kuma abun nan idan yana uptrend, za ka iya cewa bullish. In dai kasuwa tana uptrend, za ka ce bullish market. Shi wannan green shine bullish, shi kuma ja shine bearish. Green shine bullish, ja kuma bearish. Duk inda ga green, to ana maganan sai buying ne. Duk inda ga kuma ja, ana bayanin selling ne. Ku riƙe wannan da kyau. Duk inda ga green buying ne, shi kuma ja selling ne. Green shine buying, ja kuma selling. Shine bear, ja kenan. Wa'annan jajayen su ne bear. Duk inda ga ja shine bearish. Bear sunan dabbobi ne. Shi kuma in ka ga bull shine, to ana maganan bullish, ana maganan green shine alamun buying in sha Allahu. Sannan bayanin da za mu yi, ina ga ƙarshe menene za mu ɗauka mai bayani akai? Kamar shine dai bayanin dai a taƙaice wanda za mu yi in Allah ya yarda akan time frame da magana akan candle, yanda yake fitowa da yanda yake bayyana a cikin kasuwa, da magana akan chart, wannan candlestick chart ɗin. To da bidiyo na gaba in Allah ya yarda za mu yi bayani akan kowane candle da sunayen candles ɗin. Kowanne ya sunan shi yake. Kowanne a nan da kuke gani yana da suna. Duk wani candle da za ku gani a nan da sunan shi da kuma labarin da yake ba da da kuma alamun fitowan shi ga abin da yake nufi da kuma alamun duk wanda ya appearing a nan, alamun fitowan shi ga abin da zai faru. Wannan ga abin alamun fitowan shi ga abin da zai faru. Kowanne a nan da sunan shi. To in Allah ya yarda a bidiyo na gaba za mu yi bayani akan gabaki ɗaya wa'annan candles ɗin. Gaba ɗaya candles ɗin nan za mu yi bayani akan su dukansu. Kowanne za mu faɗa sunan shi. Wannan kaza ne, wannan kaza ne. Yanzu a wannan bidiyon, a cikin group da na sa mutane wanda yake ciki, zan yi bayani akan, zan yi tambayoyi, kowa sai ya sa amsoshin shi a ciki. Bayan na gama zan yi tambaya a cikin group ɗin, kowa sai ya sa amsoshin shi in Allah ya yarda.
Na gode. In wannan ne farkon zuwan channel ɗin, ka danna mana like, subscribing, sannan kuma ka yi sharing saboda 'yan uwa su gani su amfana. Sannan a dinga mai da hankali ana fahimtar Allah da wannan bidiyon na beginners ne. Duk wanda suke son sabo ne wanda bai san komai ba, in Allah da wannan bidiyon nashi ne. Sai sa nake bayanin, nake ɗan jan bayani ya ɗan yi tsawo insha Allah. Na gode.